Wannan yana daga cikin abin da yau yake karya da yawan 'yan kasuwa. Da yawan 'yan kasuwa. Me yasa kasuwanci yayi albarka a da? Jagoran gaskiya ce. Gaskiya ce, ba wani abu sama da wannan. Bahaushe da kansa ya ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Ka daɗe kana rayuwa sai gaskiya. Amma wallahi matuƙar ka ce ba za ka yi gaskiya ba, billahi lazi komun yawan jarin ka zai lalace. Da yawan 'yan kasuwa yau sai su ta cewa an sa musu hannu. To dama ana ma sa hannun. Eh, ana sa hannun ma. To kuma tare da hakan kai ma ka sa wa kanka hannu. 'Yan hasada sun sa, makiya sun sa, kai ma kuma ka ki gaskiya. To abu ne mai sauƙi, yanzu da zaka lalace. Haka mu kiyaye, mu yi hattara. A da sai ka ga mutum ɗan kasuwa a gari shekara 60, 70 yana suna. Wani har ya mutu ya bar sunansa ya gadarwa wa ‘ya'yansa. Amma a yau zai wahala ka samu irin wannan. Tare da yawan jarin a yau ya fi na jiya, saboda na da suna da gaskiya. Akwai wani dattijan ɗan kasuwa, mutum biyu dattawa ne, ɗaya ya rasu, ɗaya yana da rai. Ɗayan ba a jihar Kano yake ba, amma ɗan jihar Kano ne. Ɗansa yake bani labari, ya ce ya san lokacin da babansu in ya dawo daga kasuwa a ƙofar gida yake kwantawa da jakar kuɗinsa da komai a yashi. Da ya dawo daga kasuwa da jakar kuɗinsa ba zai shiga gida ba, an sani dama. A yashi a ƙofar gida zai kwanta, ya cire babbar rigarsa ya kwanciyarsa, a kawo masa ruwa nan ya ci da tuwonsa ya wanke hannu. Ya ce sai ya yi bacci wajen 10 dare sannan zai shiga gida, kuma ba wanda zai taɓa masa jakar kuɗinsa, tana nan da buhunsa. Ya ce ina mamaki malam yadda haka take. To a ƙarshe sai uban yake gaya musu kuɗinsa na kasuwanci mahaifiyarsa ce ta taɓa sai da akuya ta bashi, ta ja masa kunne ta ce ka zama mai gaskiya, kar ka cuci kowa, kar kai kaza. Ya ce ya riƙe. Da haka dattijan nan har yanzu fa yana nan, amma ba a Kano yake rayuwa ba, ba zan faɗi jihar ba. Ya bugi ƙirji ya ce wallahi ya san kuɗinsa ba za su kare ba, ba zai gamu da karya arziki ba. Sai saboda ya san source ɗin kuɗinsa na halal ne, uwarsa ce ta bashi dukiya ta halal tata, kuma ta sa masa ƙa'idoji kuma ya kiyaye. Ɗaya kuma wani attajiri ne a nan Kano, ya rasu. Ya zo yake bani labari wata rana har gida ya kawo min ziyara gab da zai rasu. Allah ya ji kansa da rahama. Alhaji Sabo ɗan Koli, da yawa sun san shi. Kwata-kwata zuwansa ziyara gidana bai kai wata ɗaya ba Allah ya masa rasuwa. Wata rana kawai da rana ina zaune ranar Lahadi, ba zan manta ba, kawai sai na ga mun waya. Yace malam kana ina? Nace ina gida. Yace zan kawo maka ziyara yanzu gani nan. Unguwar mu tana da gosulo hanyar, amma kawai sai na gan shi nan da nan ya zo. Nace Alhaji kamar ka zo daga a jirgin sama. To bayan ya zo da wani ɗansa, sai ya ce ba mu waje muke, ya nemi wasu shawarwari a waje na, muka tattauna. Daga ciki sai yake bani labari, yace asalin kuɗi na malam noma nayi, na samu buhun dawa sai na siyar. Daga nan sai na fara bin kasuwannin ƙauye, sai na fara bin kasuwannin ƙauye. Abinda wannan yake nunawa, source ɗin kuɗin mutanen da galibi zaka ga ko dai wani ya ce maka babansa ne ya bashi kuma ya ja masa kunne, ko babarsa ce ta bashi kuma ta ji masa addu'a, ko kuma guminsa ne, ba wai yaudarar wani ubangidansa ya ba, ko tafi wannan aka yi ba, ko yaron wani ne da ya ga an sake masa an aminta da shi ya yi shan kai. Wannan duk yana daga cikin abin da yake rusa jarin 'yan zamani yanzu. Wani ne ya aminta da shi, ya ɗauko shi from nowhere, ya sa shi a zunzurutun kuɗi, ya yadda da shi. To shi kuma sai ya ga tunda yanzu ya waye, ya san yadda ake harkar, bari ya masa shan kai. To wannan ha'incin da kai wallahi sai ya bi ka. Mafi karanci shine in Allah ya so ya rangwanta maka, ya maka irin yadda kai. Kai ma ka rubuta ka aje, ba wai kana ganin yanzu ludayinka na kan dawo ba. To zaka zo lokacin da zaka girma, dan yanzu kaga kana da ƙarfin zuwa kasuwa ko da yaushe, fi ka tafi cana. Su ma waɗanda suka ɗora ka kake zuwa canan, ba wai zuwa canan ne ba za su iya ba, lokacin su ne na zuwan ya wuce. Saboda ko kana so ko baka so, haka Allah yake juya rayuwa. Da kai kake fita kasuwa da sassafe, baka jin nauyi, baka jin kasala. Yanzu matashi ne kai, amma za a zo lokacin da ba kuɗin ka daina so ba, amma dole ka haƙura, ko dai ɗanka ya taso shi ma ya rinƙa zuwa, ko kuma wani ƙaninka ya taso ya maye maka, ko dai haka dole ne sai an yi haka. Kai ma wani ka maye wa, kai ma dole ne.
Za a maye maka. To yadda kai wa wanda ya gabace ka, ka sani haka kai ma za a zo a yi maka. Kama tudinu tudanu. Daga kai ma kana ji kana gani ka ɗora wani akan harkar, in ya waye da ita ya san ciki da banta, kai ma sai ya maka shan kai. In baka yi wasa ba sai ka gamu da kila hawan jini daga nan, kila kaza, kila kaza, kila kaza. Da haka dai mu riƙe gaskiya. Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Duk wannan karin magana fa iyayenmu suka yi, ba aya ba hadisi, duk dan su dora mu akan me? Gaskiya. Mai ƙarya zagin Allah, maƙaryaci ɗan wuta, wai duk dan me ne? Gaskiya. To bayan ga ayoyin Qur'ani, ga hadisai, kuma ga salon zance mai kyau na Malam Bahaushe.